الحمد لله الذي خصنا بخير كتاب أنزل وجعلنا خير أمة أخرجت للناس تأمرون بالمعروف وتنحون عن المنكر، والصلاة والسلام على رسول الله الأمين وعلى آله وأصحابه ومن تمسك بسنته أو اقتدى بهديه إلى الجزاء. أما بعد، ينقوى فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau muna 9 ga watan Jumada al'akhira, hijira ta babba dan babba farin jaka da annabin mu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam 1446, wanda ya daidai da 10 ga watan 12 shekara 2024, a wannan katafaren masallaci na tunawa da Shehu Usman Dan Fodiyo a wannan unguwa ta Sunusi a cikin wannan gari namu na Kaduna, inda muke gabatar da karatu cikin littafin Asalibul Mujrimina fi Tasaddi li Da'watil Mursalina wa Aqibati Zalika, wato uslubi na mujrimai masu kunnen kashi da yadda suke fito na fito da da'awar annabawa, da yadda daga ƙarshe wato take bayyana wake yin kyakkyawan ƙarshe. Muna roƙon Allah ta'ala, Allah ka samu kyakkyawan ƙarshe. Wannan shine majalisi na 76. A wanda suke da littafi a hannunsu su duba shafi na 235. Malam yake cewa al-uslubu arrabi'u ashara, hanya ta 14 da mutanen nan suke bi wajen gazawul fikiri, yaƙar tunanin mutane, shine al-iradu an qabulin nasihati, bijirewa dangane da kin karɓan nasiha. Qala ta'ala, Allah ya faɗa fi wasfi sinfin min al-mujrimin, wajen siffanta wasu mujrimai masu kunnan ƙashi, cewa idza qila lahu, in ka ce masa ittaqillaha, ka ji tsoron Allah, akhadathu al-izzatu, sai wani jin kai ya kama shi, bil ismi, ta hanyar zunubi da laifi. Kun san a nan ƙasar mun saba al'adance, duk sanda ka ce mutum wani ka ji tsoron Allah, sai ya ɗan yi jin wato kamar shi zaka ce mai ya ji tsoron Allah. Amma an saba ba iya kallon mutum a ce wani ka ji tsoron Allah, sai in yayi wani abu na laifi sannan ake cewa to wani ka ji tsoron Allah. An fahimta yi wanda kuma abun ba ainihin wato haka abun yake ba, saboda Allah madaukakin sarki ya kalli manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce masa ya ayyuhan nabiyyu taqillaha, ya kai wannan annabi ka ji tsoron Allah, wala tuti'il kafirina wal munafiqina, ko inna Allaha kana aliman hakima. Kamar yadda yake cewa wa idh taqulu lil ladhi an'ama Allahu alaihi wa an'amta alaihi amsik alayka zawjaka wattaqillaha. An fahimta ai? Tun kai wa mutum nasiha, saboda kin karɓan nasihan sai jiji da kai sai ya ainihin wato shiga. Wa qala ta'ala, Allah ya ƙara faɗa hakiyan yana mai hikautu qawla salihin alaihi salam, maganan Annabi Salihu alaihi salam, ya qaumi, yake cewa ya ku mutane na, ko ya qaum liqaumihi, ga mutanansa, ba da an halla bihimul azabu, bayan da azaba ta sauka gare su, wanda sai da iya ƙoƙarin yin sa wajen yi musu nasiha kada bala'in ya sauka, amma mutanen nan suka yi ƙimeme, suka yi kunnen ƙashi, suka ƙi yadda, har sai da abin da zai sauka na bala'in ya riga ya sauka. Sannan daga ƙarshe yake ce musu to ni dai kan na riga na yi muku nasiha, amma sai dai matsalar ku shine ku mutane ne waɗanda ba kwa karɓan nasiha. Allah Maɗaukakin sarki ya faɗa mana cewa a kun ga ce masu uballigukum risalati rabbi, ko na isan muku da manzancin Ubangiji na. Wancan ainihin wato annabin kenan. Shi kuma wannan abin da ya faɗa musu kenan, tunda kowane annabi ya yi amfani daga cikin waɗannan annabawan da Allah Maɗaukakin sarki ya faɗa cewa ya yi amfani da kalmar nasiha ainihin wato a kansu. Daga ƙarshe abin da ya faɗa musu kenan.
Ya isan musu da manzancin Allah. Allah ya ce wa ila samuda akhahum salihan, zuwa ga samuda Allah ya aika dan uwansa Annabi Salihu. Da yaje yace musu qala ya qawmi ibudullaha ma lakum min ilahin ghayri, ya ku mutane na, qala ya qawmi ibudullaha ma lakum min ilahin ghayruhu, ku bauta ma Allah, banda Allah ba wanda ya cancanci a bauta masa. Qad ja'atkum bayyinatun min rabbikum, ga hujja ta riga ta zo daga wajen Allah ƙarara wacce take nuna haka. Suka ce ba za su yi imani ba a abin da ya saba ma al'ada, sai idan an sa taguwa ‘yan raƙuma dutse ya fashe ta fito, sannan za su yadda. Saboda su a gurinsu suna ganin abu ne da ba zai yiwu ba, su san kuma a gurin Allah ba wa huwa ahwanu alaihi, wannan ya fi komai sauƙi. Aka sa taguwar ta fito daga dutse, da ta fito sai aka ce to abinda kuka ce sai an kawo za ku yi imani, hadhihi naqatullahi lakum aya, ga taguwar Allah nan ita kuma aya ce, fadharuha ta'kulu fi ardillahi, kubatta a ƙasar Allah ta ci ta sha ta duk abin da za ta yi. A cikin suratul qamar aka raba, aka ce akwai ran da za su je su sha ruwa, akwai ran da za ta je ta sha. Wala tamassuha bisu'in, kakku taɓa ta da wani abu na cutarwa, fa ya'khudhukum, wannan fa'ul din fa'us sababiyya ce, sai isabbaba taɓa ta sai bala'i ya sauka akan ku. Tunda ana zaune sun ce ba za su yi imani ba sai idan an kawo abin da ke nuna cewa Allah subhanahu wata'ala ne ya aiko shi. Sannan ya ce musu wazkuru, ku tuna ja'alakum khulafa, a lokacin da Allah madaukakin sarki ya sanya ku khalifofi min ba'da adin, bayan hallaka adawa. Wa bawwa'akum fil ardi, Allah ya zaunar da ku a cikin ƙasa, tattakhiduna min suhuliha qusuran wa tanhituna min aljibali buyuta. Su kalli ƙatan dutse kawai su sassaƙe shi su mayar da shi gida, ba ma sa buƙata sai sun yi gina. Sai ya ce musu fazkuru ala Allah, ku tuna ni'imomin Allah da imuku, wala ta'asaw fil ardi mufsidin, kakku banna a bayan ƙasa. Qala al mala'u alladhina istakbaru min qaumihi, manya wa'anda suke ganin isassu ne, wanda suke ganin ai bai isa kamar shi ba ce shi yake musu nasiha. Lil ladina stud'ifu, ga wa'anda suke masu rauni ne, liman amana minhum, wanda suka yi imani daga cikin su, suka ce ata'lamuna anna salihan mursalun min rabbih, wai ku kuna ganin cewa wai da gaske ne Annabi Salihu ko Allah ne ya aiko shi kuwa? Qalu, suka ce eh, mabiyan suka ba da amsa. Waɗanda suka yi tambaye suka ce to inna bima ursila bihi mu'minun, lalle tabbas mu muna ganin manzon Allah ne, Allah ne ya aiko shi. Qala alladhina istakbaru, waɗanda suke manya ne, waɗanda suka yi girman kai suka ce to inna billazi amantum bihi kafirun, mu kan abin da kuka ce kun yi imani da shi mu kan ba mu yadda ba, mun kafirce. Fa aqaruha, dama Allah ya sa doka, sai suka soke wannan dabbar da aka ce kasu taɓa ta, kamar yadda Allah ya ce fanado sahibahum fata'ata faqar, sai suka kira wannan abokin nasu, aka zauna aka yi mitin yadda za a je a soke ta. Shine Allah ya ce idan ba a sa ash'aha, lokacin da matsiyacin cikin su ya zabura, faqala lahum rasulullahi naqatallahi wa suqiyaha, annabin Allah ya ce musu naqatallahi shine ma'anin ihdaru naqatallahi, ku yi taka tsantsan da wannan dabba ta Allah, kar ku taɓa ta, bala'i zai faru. Fakaddabuhu, suka ƙaryata annabi, fa aqaruha, kuma suka soke ta. To shine da suka soke ta, fa aqarun naqata, suka soke dabbar, wa atau, suka yi girman kai, suka yi taurin kai an amr rabbihim, dangane da umarnin da Allah ya yi ce kasu suka yi. A wata ayan Allah mu ce musu ya qala tamatta'u fi darikum, an ba ku didda na kwana uku, ku ji daɗi salasata ayyam, zalika wa'adun ghairu makdhub. Wa qalu, suka ce ya Salihu itina bi azabin ko itina bi ma ta'iduna in kunta minal mursalin. Ba ka ce in an soke ta ba bala'i zai faru? To a faɗawa Allah an kashe ta, ai da abin da za a yi. Tunda yana magana ne a madadin Allah, amsar shine tunda Allah ne ya ce ka a taɓa ta, to sun soke ta ɗin, a faɗa ma Allah in yana da abin da zai yi. Yasa malam, in ka fahimci waye mutane to zaka sha.
Dan adam fa shine yake da ƙarfin halin da yana iya faɗa ma Allah haka fa. Idan mutum ya faɗa ma magana sai ka damu na me? Eh? Eh? Ka gani, wa qalu ya sali utina bima ta'iduna in kunta minal mursalin. In dai kai da gasken Allah ne ya aiko ka, to shi Allah da ya aiko ka faɗa mar an kashe ta. In yana da abin da zai yi na azaba ɗin da kace in an taɓa ta bala'i zai faru, to a turo bala'i. Fatawalla anhum, ya juya baya ya ƙyale su, wa qala, ya ce ya qawm, ya ku mutane, laqad ablagtukum risalata rabbi, ni kan na riga na isan muku da manzancin Ubangiji na, wa nasahatu lakum, na muku nasiha, amma walakin la tuhibbuna an-nasihina, sai dai ku ɗin nan ba kwa son mutane masu nasiha. Shine ɗabi'ar mutane. Duk wanda zai tashi cikin mutane ya ce ai gyara, wa nasahatu lakum walakin la tuhibbuna an-nasihin. A ce maka munafiki. Yanzu yau in TikTok ɗin nan, yanzu kwanan nan wani yake ce mun, ya ce malam, ni ba na yin TikTok da ada, ya ce sai a yan kwanakin nan na fara yin TikTok. Ya ce wallahi malam, yanzu ne nake fahimtar magana ka da kake cewa Allah ya raga mana. Ya ce saboda shi bai taɓa tsammanin al'ummar Hausa Fulani ba lalacewarsu ya kai haka, ka ga namiji da mace su haula, banda magana batsa da zinata, wasu ma har da nuna jikinsu da sassansu na al'aurarsu ba abin da ake. In mun ce muku a haka Allah ya raga wa mutane, ku ce a'a. To yanzu sai ka tara su, sai ka yi masa nasiha. Eh? In ka masa nasiha, in an tashi wanda wani ma sai ya maka tsoki ya zazzage ka saboda ka masa nasiha. Wa nasahatu lakum, muna masa nasiha, amma walakin la tuhibbuna an-nasiha, ba kwa san mutane masu nasiha. Abin da ya faɗa masu kenan, ya ce ya qawmi laqad ablagtukum risalata rabbi wa nasahatu lakum, ni kan dai na riga na muku nasiha. Yawwa, kuma yanzu yan TikTok din kwanan nan duk waɗanda malamai ke musu wa'azi cewa su ji tsoron Allah, in kana musulmi Allah ya jarrabe ka sai ka yi sabo, to kakka fito da shi fili. In ka yi a ɓoye, Allah zai rufa maka asiri a ɓoye. Ba ku ga wata sara da suka fito da shi ba kwana biyu da ta wuce, maganan update update, wanda duk yake bibiya ya sani update da ma'anan wance tsiraicinta ya samu an fitar da shi, wance ma tsiraicinta ya yi mai ya samu an fitar da shi, wance ma tsiraicinta ya samu an yi mai an fitar da shi. Wanda kuma daga ƙarshe musibar da bala'in ta zo tana ƙarewa yanzu kansu. Kin yi ma wata, ke ma a yi mai a miki, ba kya gane abun bai da daɗi sai sanda abun yi mai ya zo kanki. Wanda tun farko da kun rufa ma junanku asiri a matsayinku na musulmi, ba ku nufaci cin mutuncin juna ba da tona wa juna asiri, da shi kenan. Na je wajen wani babban mutum kwanan nan, muna zaune da shi, sai aka kawo mai labarin wani, sai na ce a ranka daɗe ka bincika. Na ce kakka yadda da maganan mutane, ka bincika. Na ce ita ce ƙa'ida ta addini. Da in bincikenka ya kai ka samu natija, shi kenan. Sannan na ce kuma bincike ba ta hanyar kai kana so sai ka ƙwaƙulo aibinsa wanda bai fito fili ba. Shi wannan da ya zo ya kawo maka labari, to yi ƙoƙari bi labarin da ya kawo maka gaskiya ne ko ba gaskiya ba ne. Na ce saboda ɗan adam da kake gani babu wanda ya san shi sama da Allah. Wannan sanin ne da imai ya sa kaga ya ce wala tajassasu, kar ku dinga ƙwaƙule ƙwaƙulen binciken aibin junanku. Saboda na rantse da Allah, duk wanda ka ce zai kame binciken ka, ba wanda ba za ka same shi da matsala. To tunda Allah ya san ɗan adam haka yake, sai ce to wala tajassasu. Sai kawai wani sai isa a rayuwarsa, wani sai na bibiye shi, aikin da kawai zan yi sai na gano wani aibu na shi ɓoyayye, ni kuma in fito in fallasa ma duniya wannan wa aibu. Kai kana so asirin ka ya rufu, sannan ka kwakuli aibun wani wanda dama bai fito fili ba, ka zo ka bayyana wa duniya, kuma ka ce kai naka asirin ya rufu. Wanda aka shi yasa manzo Allah ya ce duk al'umma ta da taima Allah laifi akwai war Allah zai iya yafe mata, amma banda almujahiruna, wayanda suke sabo.
Ni wallahi ta wani ɓangaren ma ku duba ku gani, waɗannan fa ɗan social media nan fa ba kuɗi a hannunsu, ba makamai a hannunsu, ba gwamnati a hannunsu. Za ka tara su kai musu nasiha su ƙiji. To me ya laifin shugabannin kun an faɗa musu magana su ma sun ƙiji? Kai kana ɗan iskan gari baka da ko sisi, an zaunar da kai an ma nasiha ka ƙi karɓa. Sai wanda yake da mulki da kuɗi da komai a hannun shi in an mai nasiha bai karɓa ba, ai shine ma dama yafi ban mamaki. Eh, a mai nasiha kai ya karɓa. Amma haka muke kamawa in ta kama waɗannan shugabannin duk da kake gani, kai ba za ka sani ba ne. Wallahi in ta kama duk abin da baka yi tunani ba, wallahi ana faɗa musu. Eh, kuma wasu sai dai su yi godiya suke sun ji za a gyara, ko dai ba za a gyara ba, tun da suka ce sun ji kuma sun yi godiya kuma za a gyara. Yaushe za ka haɗa da ɗan iskan da ya ji ya maka maganar banza bayan ya saurari nasiha ka, kuma ba komai a hannun shi? Eh, in na ce ba komai da ma'anan shi bai da wani mulki da zai iya tsorata ka da shi ko wani ƙarfi. Eh, to shine abin da ya faɗa musu, ya ce na yi muku nasiha amma ba kwa son nasiha. Ka duba da kyau ka gani mana. Wa qala ta'ala, Allah madaukakin sarki ya ce walladina kafaru, wa'anda suke kafare ne, amma undiru mu'riduna, bijirewa suke akan abin da ake musu gargaɗi. Far rusul alaihim assalam, manzanni inna ma ja'u bin nasihati, suna zuwa ne da nasiha li aqwamihim, ga mutanansu. Fama min nabiyin, babu wani annabi illa wa nasaha liqaumihi, fati yayi nasiha. Kuma daga cikin ma'anan nasiha shine akwai yin abin da ya dace, shine ma'anar cewa idan nasahu lillahi wa rasulihi wa haddarahum, sai sun musu gargaɗi da kashedi da ahir da jan kunne min aqibatu kufrihim, na ƙarshen kafircin da suke billahi da Allah, wa ishraqihim bihi, da kuma shirkar da suke. Fa hadha Nuhun alaihi salam, ga annabi Nuhu nan, qala liqaumihi, ya ce wa mutanansa ko uballighukum risalati rabbi, ina isan muku da manzancin Ubangiji na. Haka ya faɗa musu. Wannan cikin suratul A'raf sai da Allah ibada misalin ta wal baladut tayyib yakhruju nabatuhu bi idni rabbih walladhi khabusa la yakhruju illa nakida. Ƙasa mai kyau Allah ya ce tana ba da tsiri mai kyau da izinin ubangijinta, amma wacce take mummuna ce ba za ta ba da sakamako ba sai irin abin da aka shuka mata na muni. Sai ya ce kadhalika nusarrifu al-ayati liqaumin yashkurun. Sai ya ce laqad arsalna nuhan, mun aika annabi Nuhu ila qaumihi, zuwa ga mutanansa shi ma. Fa qala, ya ce musu ya qaumi ibudullaha ma lakum min ilahin ghairu, ya ku mutane na ku bauta ma Allah, banda Allah ba da Allah mai matsala a ciki. Dan an ce ka bauta ma Allah a matsayinsa na wanda ya halitta, ya samar da buƙatar ta, ya ɗauki nauyin kulawa da ita, kuma wajen ka bauta ma Allah shi shi kaɗai sai abu ya zama rigima. Da ya faɗa musu haka sai ya ce musu inni akhafu, ina jin tsoro, alaikum, akan ku, azabu yawmin azim, akwai azabu wuni mai girma tana zuwa. Qala al mala'u min qaumihi, man ya suka kalli annabi Nuhu, manyan gari suka ce inna lanaraka fi dalalin mubin, mu muna ganin ka kana cikin bata mabayyani. Kaga inna lanaraka fi din zarfiya ce, dalalin mubin, ta yadda ma'ana bai da alama ta shiriya ko kaɗan, ta ko ina bata ya kewaye annabi Nuhu. Qala, ya ce ya qawmi, ya ku mutane na, laysa bi dalalatun, wallahi ni ba batacce ba ne, walakin ni rasulun min rabbil alamin, ni dan sako ne daga wajen ubangijin talikai. To shine ya ce musu uballigukum risalati rabbi, ni na isan muku da manzanci. Me yasa ya ce uballigukum, na isar? Saboda shekara 950 ya ɗauka yana wa'azi fa. Eh, uballigukum risalati rabbi wa ansahu lakum, na yi muku nasiha, sannan wa a'lamu min Allahi ma la ta'lamun, ni na san abu a wajen Allah wanda ku ba ku sani ba. Yana daga ciki in ba ku dawo kun ba Allah ba, akwai matakin da zai ɗauka. Shi yasa yake an anzir qaumaka min qabli an ya'tiyahum azabun alim, tashi kai musu wa'azi gabanin bala'i ya zo. Na rantse muku da Allah, har yanzu ƙasan nan da kuke gani, billahi allazi la ilaha illa huwa, Allah ya raga mana. Yau in ka gane ka gane, in baka gane ba to yanzu wannan matsalar ka ci ya rage naka. Na sha ba da ainihin wato misali daga cikin misalai Na cewa Allah subhanahu wata'ala ya raga mana. Yanzu kwanan nan a wata munasaba daga cikin munasabobi nake ba da misali a wancan karatun da muka yi, nake cewa ku duba ku gani, mata ce fa ta je neman taimako wani guri a taimaka mata, gashi ba yarinya ba, amma sai gashi tana kuka. Daga cikin abin da ya dame ta, duk inda ta je ta ce wani ya taimaka mata, wannan da wannan babin da shi zai yi amfani ya ce ba zai taimaka mata ba sai ya kwanta da ita. Eh, mutum ya ce shi ba zai yi ba sai in ta yadda tukunne wani abu da ita sannan ya taimaka mata. Eh, shi ne fa halin da muka samu kan ma ciki. Eh, a in ba ku gane ba shikenan, a ci gaba da tafiya haka. Eh, ɗazu masu harkar kifi sun zo guri na.
Na'am.
Abincin kifi ana siyar da shi daga 7,000, lokaci ɗaya a cikin shekara ɗaya tashi ya koma 30,000 da wani abu. 7,000 abincin kifi.
Abincin kaji.
Eh, abinda ana sayar da shi 7,000, amma a cikin shekara ɗaya ya ƙara kuɗi wajen 30,000 da wani abu. Na sha faɗa nake cewa bambancin mu nan da ƙasashen Larabawa, za ka samu cewa galibi idan menene dama ta samu aka shiga matsala, da ka ga a can masu arziki rigirgin suke fito da kuɗaɗensu don a taimaka wa mutane, saboda kowa yana neman lada a wajen wa? A wajen Allah. Mu kuma nan idan aka shiga matsala, to kowa amfani yake da damar ya gallaza ma ɗan uwansa. Ba haka ba ne? Ta ya za ku aga daidai? Ai ba da aga daidai ba. Ka gani? Wannan shine, Allah ya sa mu dace. Wannan ita ce matar. Wallahi malam, abin yana da daga hankali. Eh?
Sai ce zai bibe ni da fasikanci. Allah mai lalace. Saboda yaya ka zama ba haukacin ƙarfi da yaji, kullum kai ke ɗan bara. Da kana kallo ya Allah. Allah ka sa in cinye jarabawa.
Ku dube ta ku gani, ba fa yarinya ba fa, ballantana a ce a'a tana da shekarun da da narin namiji ya ganta ya kamata ta motsin mai dawa da sha'awa. A'a, yanzu shiga masifarta.
Wanda ya ce taimaka min sai ce zai bibe ni da fasikanci.
Shiga masifarta advantage ne ga wani. Eh? Tana da 'ya'ya da marayu, ta je a taimake ta, amma wani sai ya saka condition sai ta ba da kanta ya yi amfani da ita sannan ya yi mai.
Ka zama ba haukacin ƙarfi da
Eh? Ku duba ku gani fa dan Allah.
Da kana kallo ya Allah.
Irin waɗannan kyasa-kyasan, ka ga mutum ya haɗa uwa da ‘ya yana amfani da su lokaci ɗaya.
Jaraba.
Na san kitsin da aka yi, akwai wanda uban gari ya gudu ya bari saboda shekara ta ƙare, bai da kuɗin da zai biya haya. Gidan da suke zaune, mai gidan da wannan ya yi amfani ya yi uwar da ya ciki. Sannan mutane sai suna so su ga daidai a rayuwa. Wallahi ba za mu ga daidai ba. Eh, a nan kasuwan bacci ko? Kafin corona ko?
Za ta zo kamar irin ɗan dakon nan ne. Za ta shiga yin fasikanci da zai ba ta 1000, sannan in ta fito sai ƴar ta ta karɓi miliyan ita ma ta shiga.
To. In mun ce muku Allah ya raga mana, ku ce a tafi. A'a, yasa nake muku albishir, amma albishir ba mai daɗi ba. Yawwa.
Wallahi wannan mai karkatacce hular da kuke gani, in dai a haka za a tafi, billahi lazi in ya tafi sai kun ce gara shi da wanda zai zo kuma. Ba yadda za a yi mutane ba su shirye ban Allah ba, wai kuma Allah ne zai haƙure bi su. Wallahi mu daina yaudarar kanmu, faɗa ma kanmu gaskiya. Kuma ka je ka gani, kama aje duk ɓannar da ake yi yanzu, bala'in da ake kawai a TikTok ita kaɗai ta isa duk abin da Allah zai mana ya mana. Ka je ka hau ka gani. Wallahi wasu iyayen ku kuna gani, wasu iyayen, wata yarinya in ta zo tana abu a TikTok, abin da zai fara zuwa kwakwalwarka, wai wannan yarinya tana da iyaye, tana da ƴan uwa, wai daga sama ta faɗo ne, ba ta da alaƙa da kowa? Shine abin da zai fara zuwa maka wa a kwakwalwarka. So da kana ganin wacce take da iyaye da ƴan uwa ɓangaren uwarta da ƴan uwa ɓangaren wa ubanta, bai kamata ba a ce dukkan waɗannan ɓangarorin sun taru ana kallanta tana wannan, ba wanda zai iya faɗa mata wa faɗa mata gaskiya, ba wanda zai iya tsawatar mata ta ji, ba wanda zai iya ce mata ta bari. Abin zai baka mamaki. Eh, to shine malam yake cewa wa misluhu, kwatankwacin wannan, Hudun alaihi salam, annabi Hudu. Fa qala liqaumihi, lokacin da yake ce wa mutanansa, in ji Allah madaukakin sarki, da Allah madaukakin sarki ya ce wa ila adin akhahum huda, shi ma haka Allah ya ce zuwa ga ɗan uwansu annabi Hud, Adawa. Qala ya qawmi ibudullaha ma lakum min ilahin ghayruhu afala tattaqun. Yace ba wanda ya cancanta ku bauta mu in ba Allah ba, ba kwa jin tsoron Allah ne? Abin da ya ainihin wato faɗa musu kenan, ya ce musu ba kwa jin tsoron Allah ne? Da ya faɗa musu haka ya ce ba kwa jin tsoron Allah ne. Qala al mala'u alladhina kafaru min qaumihi, manyan gari suka kalle shi suka ce inna naraka fi safahatin, muna ganin kai wawa ne fa. Kaga ƙarshen iskanci da rashin mutunci lamba ta ɗaya a gurin Allah, mara mutunci lamba ta ɗaya iya kallon annabin Allah yana magana ya ce mai kai wani irin wawa ne. Eh, ku duba ku gani fa, inna lanaraka fi safahatin, muna ganin kai wai wani irin wawa ne kai. Ku duba ku gani fa. Shi yasa irin karanta irin wannan yana cikin abin da ke lallashin ka kai mai karantarwa, ka fahimci in kana ganin kana da wata ƙima kai a kujerar da kake fa, in dai malanta ce ce maka akai kai magajin annabi ne fa, to shi ma annabin ga yadda ta ƙare. Wani yana kallon shi yana ce masa inna lanaraka fi, muna ganin kai wani irin wawa ne, wa inna lanadhunnuka, kai muna ganin kai makaryaci ne ma. Qala, shi kuma ba fushi zai ce ya qaumi laysa bi safahatun, wallahi ba wawa ne ba ne. Haka zai ce. Qala ya qaumi laysa bi safahatun, wallahi ni ba wawa ba ne, walakin ni rasulun min rabbil alamin, ni dan sako ne daga wajen Ubangiji na, uballigukum risalati rabbi. Can uballigukum risalati rabbi, nan ma uballigukum risalati rabbi wa ana lakum nasihun amin, ni gare ku mai nasiha ne kuma amintacce. Dan ba yadda za Allah ya dora wani akan kujerar annabta wanda bai cancanta ba. To shine abin da malam yake magana. Sai ya ce wa haka za sa'irur rusul alaihi wassalam, haka nan sauran manzanni ila khatimihim Muhammadin sallallahu alaihi wasallama, har zuwa lokacin da Allah ya cika da na ƙarshen su, shine annabi Muhammad alqa'il, wanda annabi da ya tashi magana gaba ɗaya cewa addinin nasihatu, addini nasiha ne. An fahimta ai. Wannan hadisi akhrajahu Muslim fi kitabil iman. Al-imam Muslim ya fitar da shi a kitabul iman, kama zakara a babu bayan annahu la yadkhulul jannata illa almu'min, babun da ke magana ba wanda zai shiga aljanna sai mai imani, a juz'i na 1 shafi na 100 a shafi na 53, an Tamimud Dari radiyallahu anhu wa tamamul hadisi. Qulna, sahabbai suka ce liman qala, man Allah ya ce lillahi wa likitabihi wa lirasulihi wa li'a'immatil muslimina wa ammatihi. Namban hadisi 95. To shine sai ya ce faja'ala ad-din kullahu an-nasiha. Kaga sai annabi ya sanya addini gaba ɗaya. Da haka in an ɗauki wa'ancan ɓangarorin ga Allah da manzon Allah da littattafai, shine yin abin da ya dace gare su, shine idan nasahu lillahi wa rasulihi. Wa jima'u tafsirin nasiha, in ka tattaro abin da ya haɗa kalma na fassarar nasiha, kama zakara ba'du ahli ilmi, kamar yadda sashen ma'abuta ilimi suka ambata, inayatul qalbi, Kulawar zuciya lil mansuhi lahu, ga wanda ake yin nasiha gare shi, ka'inan man kana, kowaye shi koya kuma ya kasance. Zuciyarka ta kula ga wanda kake yin nasiha gare shi, ya zamanto kuma kai kana nufin alkhairi gare shi. Kaga nan da suka ce inna lanaka fi safahatan, muna ganin kai wawa ne, ai ba tsaye suka yi ta zage zage ba. Yace a'a, ba ni ba ne wawaye, dan iyayenku ku ne. A ce musu kai laysa bi safahatun, ni ba wawa ba ne, ni dai kawai dan sako ne daga wajen Allah. Allah subhanahu wata'ala ya aiko ni. Wa hakaza kana halin rasul, haka nan halin hakana halin rusul ma aqwamihim, haka halin manzanni yake tare da mutanansu. Walakin almujrimina abaw illa al-irada, sai dai masu kunnan kashi zaka ga mutun yayi ƙememe yaƙi sai ya bijire. Wa raddan nasihati, da kuma yin watsi da nasihar da ake masa. Wa bugdun nasihina, da kuma ƙin waɗanda suke yin nasihar. Wani kana ganin kana wucewa yana akrama kallah, billahi allazi la ilaha illa huwa, jirin yake yi bala'i ya afka maka. Idan bala'i ya afka maka sai ya ce ka gani, ai ana ganin ai ana ganin mu ba malamai ba ne, amma wallahi wa'annan malaman mun fi su. Haka zai ce. Shi yasa ku jira da kyau ku gani, duk lokacin da aka ce maka ga wani malami ya faɗa cikin wani abu na kuskure, idan social media ta tashi yaɗa abin, zaka ga sai an shiga nawa? An shiga uku. Wanda yana cikin kuskuren da wasu ke yi wa malami mu'amala irin ta annabi. Su rashin ciya ba za su yi kuskure ba, wannan dama daga Allah ne, haka Allah ya yi tsara, haka za su zama. Ko? To malami shi bai da wannan ismar. In ya yi kurakurai guda ɗaya ko biyu, in yana da alheri takwas ko tara, ba ruwan mutane. Har ma ya zamanto mana al'ada a nan yankin yanzu, galibi sharrin mutane kawai muka fi jira sama da alherinsu. Abinda muka saba da shi kenan. Saboda haka kin nasiha, kama qala Salihun alaihi salam, kamar yadda Annabi Salihu ya ce, walakin la tuhibbuna an-nas, ba ku son masu nasiha. Wa ayyu shay'in tugunin nasiha, wani abu ne nasiha za ta amfana an qaumin la yu'minuna, dangane da mutanen da ba za su imani ba. Walida qala Nuhun alaihi salam, saboda haka ne annabi Nuhu ya ce wa mutanansa, wala yanfa'ukum nusi, ya ce ni dai kan na san nasiha ta ba za ta yi muku amfani ba. In aradtu an ansaha lakum, in ne nufin ummuku nasiha, in kana Allah yuridu an yughwiyakum, idan Allah yana nufin sai kun bata. Abinda Bahaushe ke cewa inda rabon a sha duka wani ba ta maganin komai. Kuma abin da ya faru kenan. Allah madaukakin sarki ya ba da labari ya aiko annabi Nuhu, walaqad arsalna Nuhan ila qaumihi, ko mun aiki annabi Nuhu zuwa ga mutanansa, ya ce masa inni lakum nadhirun mubin, ni gare ku mai gargaɗi ne kuma a bayyana nake yin sa. Tunda ya ce summa inni da'awtuhum jihara. Me ya ce musu? Allah ta'budu illa Allah, kakku bauta ma kowa in ba Allah ba. Inni akhafu alaikum azab yawmin alim, ina jiya muku tsoron azaba wuni mai radadi banda azabar wuni mai girma. Fa qala al mala'u alladhina kafaru, man ya suka ci min qaumihi, mutanen sa, ma naraka illa basharan mislana, a kai fa ba kowa ba ne, mutum ne kamar mu. Wa ma naraka tabaka illa alladhina hum araziluna badiyar ra'ayi, kuma ai ba kowa ke bin ka, kaskantattun cikin mu su suke bin ka. Wa ma nana lakum alaina min fadlin, kuma kai da kace ka zo da addini kuma addini, to da me kafi mu? Eh, ka kalle ka kaga kai da kake ce addini kake, ka kalle ka ka kalle mabiyanka mana. Bal nadhunnukum kadibin, muna zaton cewa kai wallahi da kai da mabiyan duk makaryata ne. Qala ya ce ya qawmi, ya ku mutane na, ara'aytum in kuntu ala bayyinatin min rabbi, ba ku gani ba in ina kan hujja daga Allah da ke nuna cewa shi ya aiko ni. Wa atani rahmatan min indihi fa ummiyat alaikum, kuma ya bani rahama daga gurinsa annabta aka makantar da ku akanta. Anilzimukumuha wa antum laha karihun, yanzu kuna ganin sai na tilasta muku dole sai kun bi, alhalin lokacin kuna kin abin da Allah subhanahu wata'ala din ya aiko ya ce abi.
Sannan ya ce musu wa ya qawmi la as'alukum alaihi malan, ban tambaye ku dukiya ba, in ajriya illa ala Allah, ni bana neman komai na sakamako in ba a gurin Allah ba. Kai yanzu aikin da muke yi da kutsa ma hatsari, inda cewa za ka yi sai an biya ka, a tsarin bature ko shawara ba zai baka ba sai ka biya shi. Amma consult ba zai, sai ka biya shi. Amma ka je gidajen maka ga yadda wani ban ma san yadda ya je ya shiga rigima ba, amma in ta taso wajen mu zai to ya zo mu warware mar. Kuma ma abun da zai baka mamaki, mutum ne zai zo maka da matsala, kuma matsalar tashi ce, in baka warware ba, ba abin da ya dame ka, dan dama ba kai kake cikin matsala ba, shi yake cikin matsala. Sai ka ce mai ya zo lokaci kaza, sai ya nuna maka shi fa ba zai iya zuwa lokacin ba. Wala haka mutane ke mana. Ko ka ce wa mutum zo ƙarfe 12, ba zai zo ba sai ƙarfe 2. Saboda ka shi fa yake da matsala fa. Matsalar ba taka ba ce, tashi ce, amma hatta lokacin ka ma ba zai iya mutunta ba. Haka ba ke fama da mutane ba. Wani ya je ya ci bashi ya ce kai za ka biya mai. Wani ya zo ya ƙara aure ya ce kai za ka riƙe mai mata. Haka ake ta fama. Sannan ya ce musu wa ma ana bi taridil ladina amanu, wa'annan masu imanin ba zan iya korar su ba, dan wasu sun samu sharadi, sun ce to kaga dai mu manya ne, wa'annan ya ibadiyal ladina amanin da ka tara suka fi yawa, ta yaya za a yi muna manyan gari ka ce mu dinga zuwa inda kake muna zaunawa tare da wa'annan? In har kana so mu je, to abin da ya kamata a yi shine ka kore su. Shi yasa ya ce musu wa ma ana bi taridil ladina amanu, wa'annan masu imanin ba zan iya koran su ba, saboda innahum mulaqu rabbihim walakinni arakum qauman tajhalu. Kowa zai haɗu da Allah. Ku dai ina ganin jahilai ne, jahilcin ne yasa kuke ganin bai kamata. Akwai wanda ba saboda babba ne a masallaci, billahi lazi in ya zo ko sahu ba zai iya haɗa da mutane ba, ko kuwa in ya zo saboda shi babba ne da dumarsa shi kaɗai za a sami. Ran da aka ɗauke ka a makara ma ga wanda zai ce a dawo lafiya. Wa ya qaumi, ya ce ya ku mutane na manyan suruni min Allah in tarattuhum, dalawai zai kawo min agaji daga wajen Allah sanda Allah zai ɗauki mataki ni in na kore su. Afala tadhakkaru, ba za ku yi tunani bai ce musu wala aqulu lakum indi khaza'inullah, ai ban ce muku a waje na taskar Allah take ba, wala a'lamul ghaib, kuma ban ce muku na san gaibu ba, wala aqulu inni malakun, ni kuma ban ce muku ni mala'ika ba ne, wala aqulu lil ladina tazdari a'yunukum lan yu'tihum Allahu khaira, ban ce muku waɗannan da kuke ganin kaskantattu ne a yanzu a idan ku Allah ba zai zo musu da alkhairi ba. Me yasa so da yawa kake ganin wanda yake da shi ya dawo bai da shi, wanda yake yana da shi mai shi ya koma mara shi, mara shi ya koma mai shi? Ana yi ko ba? Abin da yake baka tsoro kaga ya dawo yana baka tausayi, abin da yake baka tausayi ya dawo yana baka tsoro, saboda al'umuru biyadillahi, al'amura a hannun Allah suke, shi ke jujjuya su yadda ya ga dama. Kuma wannan ya shafa faruwa. Sai ce Allahu a'lam bima fi anfusihim inni idan lamina zalim. Allah shi ya san abin da ke ransu, in ku na kore su saboda ku manya za ku zo, to ina cikin azzalimi. Da ya faɗa musu wannan ƙalu suka ce ya Nuhu qad jadaltana, ya kai Nuhu kai gaddama da mu, fa akasarta jidalana, kuma kai dan gaddama ne, ka a gaddaman ma da mu san ka yawaita da mu. Fatina bi mata iduna in kuntum minas sadiqin. Kai ma ba kana cewa in ba imani da kai ba Allah zai turo azaba, to a zo da azaba in dai da gasken Allah ne ya aiko ka. Qala sai ce musu inna ma ya'tikum bihi Allahu in sha'a wa ma antum bi mu'jizin. Abinda kuke cewa a kawo, in Allah ya ga dama zai iya kawo, na dai san ba za ku tsere mai ba. To lokacin ne ya ce musu wala yanfa'ukum nusi, nasiha ta ni ne na san ba za ta yi muku amfani ba, in aradtu an ansaha lakum, in ina so in muku nasihar, in kana Allahu yuridu an yughwiyakum, idan shi kuma Allah yana nufin sai kun bata. Sai ya ce huwa rabbukum, Allah subhanahu wata'ala shine Ubangijinku, wa ilaihi turja'un. Sannan suka ci gaba da cewa am yaqulu naftara, wai abin da yake faɗa kirkirowa yi. Kul Allah ce ka ce musu in iftaraituhu, in dai kirkirowa ne, fa alayya ijrami, laifin kirkirowa yana kaina, wa ana bari'un mimma tujrimu.
Ni kuma ba ni ba ku akan wannan kunnan kashi da kuka yi. To har al'amari ya kai Allah ya ce wa uhiya ila Nuhi, aka yi ma annabi Nuhu wahi annahu lan nu'mina min qaumika illa man qad amana. Wannan mutanen naka da ka gani, duk wanda bai yadda ba, ba wanda zai ƙara yadda. Wala tafta'is bima kan da haka kan ma kai bakin cikin ka ga wani yana aikata wani abu. Kai ma da kake wa'azin ka iya ƙoƙarin ka yanzu, wasna'il fulka bi a'yunina, ka daina wa'azin, je ka sassaka jirgi akan idan mu, za mu maka wahayin yadda za a yi. Wala tuqatibni fil ladina zalamu. Wayannan mutanen azzalimi, Allah ce kakka mun magana akan su. Ku duba fa mala, in ka san waye Allah, a ce a samu wasu su fusata Allah, fusatar da annabinsa yake wa magana zai ɗaukan musu mataki. Yana wa annabin kashedi, yana ce masa wala tukhadibni fil ladina zalamu. Wa'annan mutanen azzaliman, kai ma kaka kuskura kaman magana akan su. Innahum mughraquna, wallahi sai na natsar da su. Ka ko san abu ya riga ya kai ƙarshe. To wannan fa shine dan adam fa, wanda Rabbul Izzati ma akan kai duk haƙurin da yake da shi, wanda ya haɗa sifa ta alhalimu, haƙurin da yake da mugun dauriya, amma wallahi sai an kai matakin da Allah sai an sa shi wannan magana. To waye kai kana mutum ka ce mutane ba za su faɗi magana banza a kanka ba, ba za su zage ka ba? Yasa duk wanda ya ce yana jiran yaban mutane, to yana da aiki. Yasa a social media yau in kai wa mutane abin da suka so suka yi maka tafi, gobe da ka saba masu to za a jiyo, za a yi ta dura ma zagi ne wannan. Yawa, ka gani? To shine malam yake ce amma hina yakunu al-mujrimu za'iman, lokacin da mujrimi zai zamanto shine shugaba mu'azzaman abin girmama, fa innahu yakunu ab'ada an qabulin nasiha, to zaka ga ya fi nisanta dangane da karɓar nasiha. Wadalika saboda anna man ita da sama'a alqabis sara'i wat ta'dil, duk mutumin da ya saba da karɓar laƙubba na yabo da girmamawa, wata qadisi da tsarkakewa, wata bijiri da kambamawa, shi'iran ay waƙa a yabe shi, wa nasaran in za a yi rubutu na zube a yabe shi, wa sirran wa jaharan a ɓoye a bayyane shi a yabe shi a bayyane, fa innahu la yatiqu ba'daha an yasma'a sauta nasihin mukhlisin yaqulu lahu. Bayan irin wannan, kun san haka masu mulki suka saba. Duk wanda ya je gurin su, ranka ya daɗe, sai kai Allah ya taimake ka, Allah ya kiyaye ka. Eh, wallahi sun sani, duk muna faɗa musu, in ko ba ku sani ba su sun sani. Duk wanda za a yi alaka da shi, za mu faɗa maka daga ciki, za mu faɗa ma gaskiya. Yawwa, a tunda ma da makaraɗiya ake yi, in ka ce ba za a faɗa a can ba, ba sai mu zo nan mu faɗa ba kuma saƙon zai je ba ko kuwa? Eh, ai ranka ya daɗe kaza kaza. Wani gwamna daga cikin gwamnoni haka ya faɗa mu da ya tafi, ya ce wala mala, in kana kan kujerar mulki, in ba Allah ya tsare ka ba, daga duk wanda zai zo ya faɗa maka magana ta gaskiya ba ka san shi, kuma sai mutane sai zo su haɗa ka da shi. To ɗabi'a ce wanda duk yake so ka tsira bai dinga faɗa maka abin da kake so ko da yaushe, zai faɗa maka abin da yake na daidai ne dan a gudu tare. To su kuma masu mulki zaka ga suna son yabo da kambamawa da waye, bai so ya ce masa ittaqillaha qad akhtata, ranka da a duk tsoron Allah, nan gurin fa an yi ba daidai ba. Eh, dala ana san wannan. Wa kaifa yukhti'u? A'a, kana ga magana in akwai yan shan miya a gefe, ya za a ce ranka ya daɗe yayi kuskure, wa huwa za'imul mubajjal, bayan shine shugaba abin girmama, wal qa'idul awhar, shine jagora makadaici, alladhi la yusalu amma yaf'alu, wanda duk abin da ranka ya daɗe yayi kakkamanta ba shine gwamna a jihar nan, shine sarki mai takalmin ƙarfe, duk wanda fa ranka ya daɗe ya taka yayi me ya taku. Kuma haka ne Allah subhanahu wata'ala yakan ara ma mutum dama na wani lokaci. Yanzu ina muke nan, ba goso musu ba, da kai yanzu gwamna zai ci ya baka unguwan nan, sai da fa kowa ya fara tunanin ya zai tashi. Wataƙila ana mamaki ko yanzu ba da nuna nan da gwamna zai a ce an ba shi unguwar sulusun nan gaba ɗaya, to sai da fara tunanin cewa za a tashi ba.
Eh?
Sai dai haya, sai dai a lallaɓe da ba da haya.
Sai dai a nemi mai.
A lallaɓe nan ba da haya.
Saboda an zo an yi tsari, an ce yana da immunity, duk abin da zai idan yana kan kujera ba zai mai ba, ba za a taɓa shi ba, ba zai shiga kotu ba. In ma ka je ka kai ƙarar shi, sai dai a turo wasu lauyoyi a tafi can a yi ta turanci. Haka za a yi fa. Eh? An ga dama ma in ka je ka shigar da ƙara a kotu, ana can kafin ma a saurari kitsin ya turo abin da take tura gini, ai wa ginin naka fal mugira ci su ba. Ana yi ko ba a yi? Eh, to irin wannan haka za a ce maka, to ai shine wal qa'idul awhad, sai a ce maka ai shine chief security na jiha, in ya taka ya taku, in ya karya yayi ne. Alladhi la yusalu amma yaf'alu wa ghayruhu yus'al. Shi ba a tambaye sa dan abin da kuma Allah ne kadai la yusalu amma yaf'alu, saboda shi yana da alhikmatu tamma, sannan yana da alhujjatul baligha. Falaysa shay'un yunaggisu alaihi aishahu, ba wani abu da zai ji ya gurbata masa rayuwa, min an yaqifa akan wani ya tsaya fi wajhihi, fuska da fuska, man yudhakkiruhu billahi, wanda zai dinga tunatar da shi Allah, wa yakshifu lahu zaifa ma huwa fihi, ya dinga yaye masa abin da yake ciki na banna, wa zaifa man haulahu, da bannar waɗanda suke gefen su, minal munafiqina wal muntafiqina, munafikai da waɗanda suke amfanuwa da shi. Kuma galibi zaka samu masu mulkin mu daga ciki akwai wannan matsala. Waɗanda suke gefen su suke amfanuwa da su, to suna cikin masu yi musu rufa-rufa. An fahimta yi? Shi yasa in abu ya faru a jiha ko a ƙasa, kafin ma shugaban abin ya je kan shi, wasu tuni sun ɗauki mataki a madadin shi. Haka ne ko ba haka ba ne? Haka ne. To shine malin ya ce fa in kana haula'il mujrimuna, idan wa'annan mujriman sun kasance ta haimanatil haqqi, suna ƙarƙashin lokacin da suke ganin gaskiya na da ƙarfi, wa hukumihi, da hukuncin gaskiya, wa du'u ila Allah wa rasulihi, aka yi kira zuwa ga Allah da manzon Allah, li yahkuma bainahum, dan su hukunci tsakanin su, to laja'u, sai su sake komawa, su sake canza wata hanya. Shine al-uslub al-khamis ashar, hanya ta 15 da suke bi, al-irada an hukumillahi wa rasulihi, bijire mu hukuncin Allah da manzon Allah, ila hukumin taguti, zuwa ga hukuncin dagutu, illa an yakuna al-haqqu lahum, sai in gaskiya na tare da su. Qala ta'ala, Allah ya ce alam tara ila alladhina yaz'umuna, baka ga waɗanda suke faɗa cewa ba, annahum, su ɗin nan, amanu bima unzila ilayka, sun imani da abin da aka saukar maka, wa ma unzila min qablika, sun imani da abin da aka saukar kafan kai, amma yuriduna an yatahakamu ila tagut, suna nufin su ɗauki hukunci su kai ma dagutu. Wa qad umiru, an musu umarnin, an yakfuru bihi, su kafirce masa, wa yuridu shaytanu, amma shaytan yana nufin an yudillahum, ya batar da su, dalalan ba'ida, bata mai nisa. Wa idza qila, in an ce lahum, gare su, ta'alu, ku zo, ila ma anzalallahu, zuwa ga abin da Allah ya saukar, wa ila rasuli, zuwa ga abin da manzon Allah yake bayani a kansa, ra'aitul munafiqina, Allah ce zaka ga munafikai, yasudduna anka sududa, suna kauda kai gare ka kauda kai. Nazalat hadhihi al-aya, wannan aya ta sauka ne fi rajulin min al-munafiqina, a wani mutum daga cikin munafikai, wa akhar min al-yahud, ɗaya kuma daga cikin Yahudawa. Kanat bainahuma khusumatun, akwai rikici. Fada'a al-yahudu al-munafiq, sai shi bi yahudan ya kira munafiqin ya ce ilan nabi, a zo wajen manzon Allah, li'annahu alima annahu la yaqbalu ar-rashwa, domin shi bi yahudin yana da yaƙinin in an zo wajen manzon Allah annabi baya karɓar cin hanci. Wada al-munafiqu, shi ko munafikin sai ya kira al-yahuda, wannan bai yahudin, ila hakimihim, cewa a tafi wajen Hakim ɗinsu, li'annahu alima annahum ya'khuduna ar-rashwa, domin ya san su kuma Yahudawa malaman su suna karɓar rashawa fi ahkamihim, a cikin hukunce hukuncensu. Kaga shi musulman wanda ya da'awar musulunci an ce a zo wajen annabi ya ƙi yadda, shi kuma bai hudan an ce a je wajen malaman su ya ƙi yadda. Shi munafikin bai yahudan da ya ce a zo wajen annabi yana da tabbas in an zo wajen manzon Allah za a mar adalci, ko da haƙƙi ba nashi ba ne annabi ba zai danna bai ce kar a bashi. Shi kuma wancan malamin nasu ya san in an je to ko haƙƙi nashi ne, in dai an zagayo ta bayan gida ya ɗan karɓi wani abu, to haƙƙin fa zai salwanta.
To da aka samu wannan falan makhtalafa, sanda suka yi saɓani, ijtama'a, sai suka haɗu ala an yuhakkima kahinan. Akwai wani boka, sai aka ce to a sashi ya zama shine zai hukunci fi Juhaina, a Juhaina. Fa anzalallahu ta'ala, Allah sai ya saukar fi dalika, a cikin wannan, sai ya ce: alam tara ila alladhina yaz'umuna annahum amanu bima unzila ilayka, ya'ani almunafiq. Wannan munafiki shi yake cewa imani da abin da aka saukar manzon Allah, wa ma unzila min qablika, da abin da aka saukar gabaninka, shine ya'ani alyahuda, wancan bai Yahuda. Amma dukkan su yuriduna an yatahakamu ila tagut. Kowanne yanzu sun ittifaqi, sun yadda a ɗauki hukunci a kai ma wancan bokan. Wa yuridu shaytanu an yudillahum dalalan ba'ida. Malin ya ce wa qad zakara al-mufassiruna aqwalan ukra, wasu malaman tafsiri sun ambaci wasu maganganun fi sababin nuzuli hadhihi al-ayati, a cikin sababin saukar wannan ayin, kulliha, dukkan ta, taduru hawla hadha al-ma'ana, yana kewayawa ne ƙarƙashin wannan ma'anan. Qala Ibn Kathir, al-imam Ibn Kathir ya faɗa rahimahullah, ba'da an saqa ba'da hadhihi al-aqwal, bayan ya koro wa'annan maganganun sashi, sai ce wal aya, ita wannan ayan, an ammu min dalika kullihi, ta ma fi gamewa sama da haka. Fa innaha dhammatun, domin zargi ne, li kulli man adala an kitabi was sunnah. Duk mutumin da ya karkace ma littafin Allah da sunnan manzon Allah, to hukuncin ya shafe shi. Wata hakama ila ma siwahuma, ya kai hukunci zuwa ga wani su, min al-batil, na banna. Wa huwa al-murad bit tagut huna, shine abin da ake nufi da tagut ana. Wannan ya zo cikin tafsirul Qur'an al-Azim, mujalladi na 1, shafi na 519. Sai malam ya ce fa in kana al-haqqu lahu, in ko su suke da gaskiya, radu bi hukmillahi wa rasulihi, to sai kuma su yadda da hukuncin wa yawa wa atau ilaihi khadi'ina, sai su zo annabi suna kankan da kai, mutsini suna masu jawa. Kama qala ta'ala, kamar yadda Allah ya faɗa cikin suratu Nur, ya ce wa in yakul lahumul haqq, in abu ya faru, in suna ganin kamar su suke da gaskiya, in an zo wajen annabi, Allah sai ya ce ya atu ilaihi mus'ini. Kuma ka duba ka gani, shari'ar musulunci galibin mu haka muke mu'amala da ita. In abu yayi mana daɗi, muna goyon bayan wa abu. In abu ya saba mana, shikenan. Yanzu sanda kake cewa mutane ku yi haƙuri da zaluncin shugabanni, ai muna cewa a yi haƙuri ne don annabi ya ce a yi haƙuri. Wannan kalmar in an faɗa mutane na karɓarta? To shine ai. Amma sanda zaka zo kuma kana magana akan zaluncin shugabannin, dan shi ma shari'a ta tabbatar da cewa a yi magana akan zaluncin ku. To in kai magana akan zaluncin da suka sai ka ga mutane, wa in yakul lahum alhaqqu ya atu ilayhi mus'ini. In kai magana irin wannan, in tai masa daɗi, sai ka ga an ɗauki karatunka ana ta yaɗa shi ko ina. Amma su in kai maganar da ta shafe su, kace to nan ɓangaren ku kuma ga abin da annabi ya ce, sai su da sai ce kuɗi aka baka, sai su ce ba kai ma goyon ba. Na rantse da Allah, ba dan Allah ba ne ya faɗa cikin suratul Araf maganar Annabi Musa da ya ce wa qala Musa liqaumihi ista'inu billahi, ku nemi taimakon Allah, ku yi haƙuri. Ai cewa suka yi uzina min qabli an ta'tiyana wa min ba'di me, tun kafin ka zo fa ake cutan mu, bayan ka zo ma an ci gaba da cutan mu. Sai ce musu to ista'inu billahi, ku nemi taimakon Allah, ku yi haƙuri. Haka ya ce musu. Dalla Fir'auna ba azabtar da su yake ba, yuzabbihu abna'ahum wa yastahyuna min. Wata ayar ma Allah cewa yuqattilu, kisa yake yi ba na wasa ba. Amma a wannan yanayin Annabi Musa yake musu ista'inu billahi wasbiru, ku nemi taimakon Allah, ku yi haƙuri. To irin wannan ka karanta mutane sai wani ya ce to malam ya ja kaya. Wani ma da hulata da take kyalli da shi zai kwanta, zai ce ku kalli hularsa mana. Haka zai ce. To haka mu ma muka koma yadda ka san munafikan. In abu yana goyon bayan mu, ko annabi ne ya faɗa, in ka faɗa sai mutane su ɗauki abin su yi ta me. Amma in abu bai goyon bayan su, ko annabi ne ya faɗa, to wallahi in za a dawo abu annabi, a dawo a bi shi duka. Wannan shine dalilin da yasa kaga Allah ya ce fala wa rabbika la yu'minuna hatta yuhakkimuka fima shajara bainahum. Duk wanda yake so ya imani da gaske, sai ka dawo kana bin annabi cikin abin da ya maka daɗi da wanda bai maka. Amma in ka koma abin da kai kake ganin zai taimake ka, Shi zaka makalkale ba abin da ya saba maka kai watsi da shi. Ta wannan kuma ka ɗauki sifa ta munafikai, wa in yakul lahumul haqqu min yatu ilaihi muz'ini. To shine sai malam yake cewa nazalan hadhihi al-ayati fi ta'ifatin min al-munafiqina. Wannan ayat ta sauka ne a wani ɓangare na munafikai. Kanu yuzhiruna al-imana wa ta'a, suna bayyana imani da ta'a, wa yubtinuna, suna ɓoye khilafa zalika, sabanin wannan, min al-kufr, na kafirci, wa bughdillahi wa rasulihi, da kuma kin Allah da manzon Allah, bi dalili, da dalilin annahum idza du'u ila hukumillahi wa rasulihi, in an kira su zuwa ga hukuncin Allah da manzon Allah, a aradu, sai su bijire, walam yardau bihi, ba sa yarda da shi, illa an yakuna al-haqqu lahum, sai in gaskiya na tare da su sannan suke yarda. Fa innahum ya'tuna munqadina sami'ina muti'ina. To lokacin za su zo suna dayewa, suna masu ji, suna biyayya, saboda abin goyon bayan su yake wa yake yi. Qala al-Hasan al-Basri, al-Imam Hasan al-Basri ya ce kana ar-rajulu, mutum ya kasance, idan kana bainahu wa bainar rajuli munaza'a, tsakanin shi da wani irin rigima ta faru, fa du'iya ila annabi, in aka kira shi zuwa a wajen annabi, wa huwa muhiqqun, in yana ganin abin yana goyon bayan shi, shi yake da gaskiya, aza ana, to sai ya jawo zuwa cewa aje wajen annabi. Wa alima anna annabi sallallahu, ya san cewa manzon Allah sai ya qadi lahu bil haqqi, annabi zai hukuncin gaskiya, tabbas yanzu za a goyi bayan shi. Wa in arada an yuzlima, idan ku yana nufin shi yayi zalunci, fa du'iya ila annabi, in aka ce to zo a tafi wajen annabi, a arada, sai ya bijire, ce a tafi, ba zai je ba. Wa qala, sai ce in talik ila fulani, sai ce to lokacin ku ina ganin wajen wane ya kamata a tafi. Wannan ya zo cikin wancan tafsirul Qur'an al-Azim da kuma Suyuti, libabun nuqul, shafi 175. Wa hadhihi al-uslub, huwa hadha al-uslub min akhbasi asalib al-mujrimin. Wannan yana daga cikin hanya mafi muni wajen yaƙar tunanin mutane wacce su masu kunnen ƙashi suke fitawalli, wajen juya bawal i'radi da bijirewa. Walau kanat maqalid al-umuri bi aidihim, ko da a ce makullan al'amura na hannunsu, ko da a ce makullan al'amura na hannunsu, lakana awwala ma yas'auna ilaihi iqsa'a shari'ati llahi. To farkon abin da za su fara yi shine nisantar shari'ar Allah wa hukmuhu, da kuma hukuncin Allah din, li yahullu makanahu, dan su saukar a makofin shari'ar Allah hukumar tagut, hukuncin tagutu, wa shari'atul bashar, da kuma shari'ar mutum, allati tatamasha ma'a shahawatihim wa nazawatihim, wacce take tafiya tare da sha'awarsu da kuma jujjuyawarsu. Kama qala ta'ala, kamar yadda Allah ya ce: afa hukumal jahiliyyati yabghu, yanzu hukuncin jahiliya kuke so? Wa man ahsanu min Allah hukuman liqaumin yuqinun. Ba wanda yafi Allah hukunci mai kyau. To shi yasa kasa daga cikin makiya shari'ar musulunci a ƙasar nan mafi yawa, duk sanda aka ce maka ga wani abu na addini za a zartar da shi, za ka samu talakawa suna daga cikin na gaba gaba wajen faɗa da addini. Haka ne ko ba haka ba ne? Yanzu Kano, dala din rigingimin da ake ta yi da Hisba a Kano, dan Allah kafire ne ke zuwa daga waje suna rigima da Hisba a Kano ko musulmi ne?
Musulmai.
Eh, suwa yake rigima da ita?
Musulmai.
Musulmi ne. Kuma abin da ba mu gane ba, babu abin da zai mana gata a doron ƙasar nan sama da shari'ar Allah. Sannan mu'uzamin talakawan su iskansu, inda Allah duk guraren da ake ta magana an buɗe na ɓanna da waye da waye da waye, a je da Allah a hana mutum ɓanna, a kame hannunsa, an taimaka ma ko ba taimaka ma ba? Amma da duba gani, ana baka misali da Kano ne saboda nan ne inda mafi yawanci musulmi ne, ba haka ba ne? To sai ka je ka duba ka gani wanda suka tashi suke faɗa da shari'a, dan abin da za a iya, za ka ga mu'uzami musulmi ne ke rigima da ita. To tun da ko muka riga muka samu kanmu wannan, ba sai dai da hali ba. Eh, yanzu ba maganar talauci ake ta fama da shi ba. Akwai wani tsari a duniya da ya kafa hanya ta fobaci da za a yaƙi talauci sama da tsarin musulunci? Babu. Kenan da shari'ar musulunci, eh, na farko dala yadda ake wadaƙa da ɗibar kuɗin hukuma a yanzu, inda tsari na musulunci kuna ganin zai yi? Ba zai yi ba. Na biyu, zakka.
Inda da tsari na musulunci zai zamanto ana karɓar zakka bisa ƙa'ida, ana raba ta bisa ƙa'ida, ko ba za a yi ba? Eh, shi ne shi zai wa mutane gata tsarin, sai zamanto su ko mutane tsarin suke kishi suke wa, dan suna ganin kamar zai dabaibaye su ya takura musu wajen abin da ya shafi rayuwar duniya. Bari mu ƙarasa. Fa in kana lil haqqi, in gaskiya ya kasance man yahutuhu wa yahmihi, akwai wanda za su kewaye shi su kiyaye shi, wa ajazu, suka gajiya, an ilfa'i nurihi, wajen kashe hasken gaskiya din, to abin da zai faru sai su canja daga wannan uslubin, laja'u ila, sai su tafi zuwa ga wata hanya ta gaba banda ainihin wato wannan hanyar. To haka mujrimai suke yi wajen yaƙar me? Yaƙar ainihin wato addini. Allah madaukakin sarki ya samu dace. Abubuwa guda biyu zan rufe da su saboda lokaci yayi. Jiya na yi bayani a gurin karatu a majalisinmu na masallacin Malam Khamis Almisir, ko na yi nasiha ga wani shugaba da an ce kafofin yada labarai sun ruwaito yana ma yarsa nasiha zai kai ta gidan aure ko ta yi aure ne ko menene, something like that. Sai ya ce idan mijinta imare ta tarama. To ni ban sani ba, na manta, sai na ce tsohon sarki. Eh, ashe shi injiniya yana tunatar da ni ko kuwa?
Ɗaya daga cikin sarakuna.
To ɗaya daga cikin sarakuna. Da haka tunda na fahimci akwai mutanen da wannan kalmar tsohon sarki ya ɓata musu rai, ni na manta ne wallahi. Saboda haka dan Allah su yi haƙuri da wannan kalmar tsohon sarki tunda ba ta yi musu daɗi ba. Akwai ɗaya daga cikin sarakuna. Kun san mu abu ne mai sauƙi, in mun yi kuskure mu zo mu janye. Tunda wannan kalmar ba ta yi musu daɗi ba, to da Allah muna ba su haƙuri akan wannan kalma ɗin da suke jin cewa ba ta yi musu daɗi ba. Amma kuma nasihar da muka yi tana nan, cewa a matsayinsa na shugaba ko babba, mun ce a zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama an sha samun kisa-kisan duka kumari. Babu inda annabi ya taɓa wata mata umarni cewa idan mijinta ya dake ta ta yi mai tarama. Ko ɓangaren da yake jagoranta da aka ce shi khalifa ne, aina dai tabbatar a cikin littattafan da ya karanta ba inda Shehu Tijjani ya ce idan wata mata mijinta ya mare ta tarama, babu. To irin wannan muka ce su mata kasa ɗauki nasiharsa, wallahi zai kai su ya baro. Mun ce saboda kaso 80 cikin 100 idan an yi aure za ka samu mazan sun girma matan kuma sun fi su shekaru, sun fi su ƙarfi. Ba haka ba ne? Na ce a ɗabi'ar mace haka Allah ya ce awa man yunashsha'u fil hilyati wa huwa fil khisami. Mai wannan ya taso cikin kwalliya a wajen husuma. In ka ga mace tana iya faɗa da rigima da dambe, to ta fita daga asalin abin da Allah ya wasafa ta da shi, wa huwa fil khisami ghairu mubin. Sai na ba da misali, na ce na taɓa ganin mata guda huɗu a mota. Motar ta yi faci, amma su hudun gabaki ɗaya sun haɗu sun kasa kwance notin mota taya ƙwaya ɗaya. Sai ga wani matashi yana zuwa ya ga wani hali suke ciki. Ai yana cikin dalilin da yasa shari'ar musulunci ta haramta mace in za ta yi tafiya sai da muharrami, saboda mai wani abu yana iya taso mata, shi wannan muharramin shi ke iya tsayawa ya kare mutuncinta. Na ce matashi ne kawai ya ɗauko wani sufana a motar da ta ya kwance cikin 'yan mintuna, ya ɗaga tayi ya mayar abin da su hudun sun kasa. To wanda take da wannan sifar, sai ka ce in namiji ya mare ta tarama, to ka san kowa ka gani yanzu ana iya cika masallacin nan da mata ana karatu, billahi allazi in kadangare ya shigo gurin nan ne sai kore su. Lala ana yin haka ko bai? To sai ka ce irin wannan idan miji ya mare ta tarama, sai muka ce a'a, asalin ma ya kamata da mazan da matan kowa a matarbiyya ne, yadda mazan su kauce wa cin mutuncin wa matansu. Har na ba da misali nake cewa a jiya, na ce ɗaya daga cikin matsalar da aka samu, su mata su tashi su yi abin da ya dace, za su samu abin da ya dace lokacin da ya dace sanda ya dace.
Na ce musu ɗaya daga cikin matsalar da aka samu, namiji bai kula da mace, mace ita ke kula da namiji. Haka na faɗa. Na ce to matsalar da aka samu shine kowace mace ne sai ta zauna tana jiran wai namiji ne zai kula da ita. Namiji, mun ce musu namiji bai kula da mace, mace ita ke kula da namiji. Nan gurin akwai dattijai, akwai masu iyali. Lala duk wanda yake da 'ya'ya a cikinsu akwai maza, a sanda suka taso, dan Allah shi ke kula da su ko uwarsa ce ke kula da su? Uwa ce. Wani sai kaga zai yi sati ɗaya bai gari, wani zai sai ƙarshen wata zai yi me? Zai dawo. Wani ma yana iya ɗaukan tsawon watanni bai gari saboda yanayin aiki. Kai wani ma yana iya yin tafiya, ya tafi wani gari neman kuɗi, sai ya yi shekara kafin ya yi me? Ya dawo. Duk ana samun haka. Muka ce to idan namiji ya taso a shekarunsa na yarinta, da ka ga babu wani abu mai suna wai tsiraici a gurin mahaifiyarsa, saboda nauyin da Allah ya ɗora mata na ta kula da shi. Da zarin ya riga ya girma ya kai wani shekaru, ita uwa ta riga ta gama nata. Yanzu wace ce za ta zo ta ɗora daga inda uwa ta tsaya? Mata. Shi yasa duk wani magidanci a nan gurin da yake da mata a yanzu, ya kwaɓe ya yi tsirara a gaban matarsa ba wani abu ba ne, amma ya kwaɓe ya yi tsirara a gaban mahaifiyarsa, matsala ta faru ko bata faru ba? Saboda wancan matakin ita uwa ta yi mai ta gama da shi, yanzu waye zai ɗora daga inda uwa ta tsaya? Mata. To wannan aikin da ya kamata matan su yi na kula da mazajensu irin yadda iyaye suka kula da 'ya'yansu, sai matan kowace sai ta zauna sai ta yi. Namiji zai fita tun safe bai nan, ya je ya dawo, kuma wai mace tana jiran ya kula da ita. Eh,
Wata ma girki take jira ta dawo.
Wata ma wai saboda muguwar fatawa da aka samu, tana jiran wai namijin ne zai je ya dawo ya zo ya mata girki. Sai muka ce a kalli rayuwar manzon Allah da matar da ya fara auro ta farko na Khadija, tsakaninmu da Allah, ita take kula da shi ko shi yake kula da ita? Ita. Hadisin farko da ya zo cikin Bukhari, kitabu Bada'il Wahayi, yana nuna maka haka. Saboda ran da aka fara wa manzon Allah wahayi, da ya shigo da damuwa ya ce a lulluɓe shi, ai kaga cewa ta kalla wallahi la yukhzika Allah, har abada Allah ba zai wulaƙanta ka ba. Innaka latasilur rahim, kana sadar da zumunci, wa tahmilul kal wa tu'inu, ka ta faɗa ababan da manzon Allah yake dan neman solution fa. Bata tsaya nan ma, sai ta ɗauke shi suka tafi wajen Warqata bin Nawfal, saboda duk hanyar da za ta bi ta nemo sai ta ga hankalin manzon Allah ya kwanta daga yanayin da yake ciki. Haka ta yi. To kai kuma yanzu sai ka ɗibo bala'i ka shigo gida, sai matarka ta ƙara ma bala'i. Eh, in malami ne kai, wata matsala ta faru, in ka shigo sai ta ce ka gani, sai da na ce ka dinga bin wa'azin nan a hankali a hankali. Kai sai ka ce kai kaɗai ne malami a garin nan. Eh, gashi nan ka je ka janyo bala'i, gashi nan. Eh, ko namiji ya je ya fita tun safe, ya yi mu'amala da wancan, ya yi da wancan, ya yi da wancan, ya yi da wancan, wataƙila mu'amalarsa ta ƙarshe da wani faɗa aka yi, aka yi doke-doke aka rabu. Namiji ya shigo gida, mace bata karanta ya shigo ba. In ya shigo da kaya, bata iya karɓar kayan ba. Ya ce mata ga abu kaza, tare a haka ya zo da shi mai muhimmanci, ta kalle shi ta ce ajiye nan. Hatta lokacin da za ta karɓa ba ta dawa, ba ta da shi. To kaga da an yi kuskure dama a tsini ya taho, to sai ta hau me? Sai ta hau tsini. Shi yasa zaka ga muke ba matan shawara cewa wani lokaci in kuga namiji ya shigo gida, ko ganin kuka yi a yanayin da yake bai san a matse mai, kakku matse mai. Dan adam wani lokaci kana iya tashi da safe kaga baka son doguwar magana da mutane, ka samu guri ka zauna kai kadai, ko kuwa? To a irin wannan yanayin mace ta dan ba namiji wa space, kar ta matse mai. To wata lokacin za ta zo sai ta ji wai me ya faru ma, eh, sai bala'i yayi mai. To mu muna ba da shawara a irin wannan, maza su ji tsoron Allah, mata su ji tsoron Allah. Kuma tabbas maganar da na faɗa a matsayinsa na shugaba, eh, to wa'annan kalaman da suka fita a bakinsa ya ci wai mace in an mata abu kaza ta yi mai, Wallahi wannan ba daidai ba ne, kuskure ne, kuma ya saba ma hanyar addini. Dan manzon Allah ya rayu an samu irin wa'annan kurakuran, kuma ba nan da annabi ya taba buɗe baki ya ce mace ta rama. Wannan ita ce magana ta gaskiya. Allah madaukakin sarki ya sa mu dace. Magana ta ƙarshe da zan rufe da ita, ita ce maganar tsaro, wadda da ban so in yi magana a kanta ba, amma dai wasu abubuwa da suka fara faruwa a Zamfara, wataƙila zan bari sai a karatunmu na gobe ko jibi ranar Alhamis na yi magana a kanta in na bibiyi wasu abubuwa da suke faruwa. Mutane ne su ci gaba da yin addu'a. Wannan matsala Allah ka nuna mana ta. Wasu gurare yayin da ake samun matsaloli, wasu gurare kuma ana samun sauƙi, kamar nan jihar Kaduna. Yawwa, wasu gurare kaga an fara samun sauƙi da izinin Allah. To muna roƙon Allah ta'ala ya tausaya mana, ba dan halinmu ba, dan isassa a matsayinsa na Allah da jin kansa da tausayinsa. Waɗannan matsalolin Allah kai mana mafita. Halin da ake ciki na rayuwa kuma muna roƙon Allah ta'ala ya mana mafita dan tsarkin sunayensa. Wa bihadal qadri kifaya, wa subhanaka allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.